Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kuma sake dawowa ɗauke da sabulu na biyu. Shi wannan sabulun dangane da mutanen da matsalar iska ta sa su gaba ko sihiri ya sa su gaba, wanda an yi an yi sihirin nan ya ƙi ya karye, ko kuma iskar an yi an yi ta rabu da mutum ta ƙi rabuwa, walau dai ko wacce take ɓata aiki ko kuma wacce take kore abubuwan abokan mu'amala, ko kuma wacce ake yawaita mafarki da ita, ko wadda duk sogar da aka ƙulla sai ka ga sogar nan ta warware, ko kuma irin iska haka wanda suke kore jama'a ko masu kau da ijaba, wadda duk aikin da mutum ya buga ko da ya yi sarful Ammar za ka ga kusan sun watsar da aikin, aikin bai yi tasiri yadda ake buƙata ba, ko kuma irin iska haka masu shiga jikin mutum, walau na ture ko wanda aka samu ko wanda aka kira garin wasu ayyuka cikin kuskure. To lallai wannan sirrin in dai an yi amfani da sabulun nan, insha Allahu ba a na kwana 3 in Allah ya yarda sai ka ga an rabu da wannan iskar, komai nacinta kuma komai duk yadda ta kai da hatsabibanci, kuma ko daga ina aka turo ta. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aiki, ana samun jan ƙyalle kamar yadda kuka ga haka na haɗa nawa, sai baƙin kendir, sai turaren zanzafur, ga shi nan zanzafur na ruwa, sai kuma turare ga shi can a gefe da ake kira da sandal mai kurege. To idan mutum ya samu waɗannan turarukan, zai sari ƙwarya guda biyu wacce ya zamana ba a kamar wanda ya zamana warinsu ɗaya. To idan mutum ya sai wannan ƙwaryayen guda biyu, shi kenan zai zo zai rubuta ƙuluhiya ƙafa uku. Ta farko za a rubuta da tawada za'afaran da ma'uwardi, ta biyu za a rubuta da zuma, ta uku za a rubuta da nono. To idan aka rubuta wannan shi kenan za a wanke. Idan aka wanke wannan rubutun, ga wanda yake buƙatar samun bayan tsari ya samu buɗi na harkoki gabar da yamma, kudu da arewa, to ana tarar ruwan tauraron sarfa, sai a kwaɓa wannan turaren da shi. Idan aka kwaɓa turaren da shi, sai a kawo wannan zanzafur da sandal mai kurege, sai a zo a sai a zuba a ciki, sai a zuba wannan rubutun. Idan aka zuba rubutun sai a kwaɓa. Idan aka kwaɓa, to sai a kawo wannan zanzar turare sai a ɗan malala haka a sama bayan an zuba wani a ciki. To da an gama wannan shi kenan sai a zo a kunna wannan kendir ɗin, sai a fara lazumin ƙuluhiya har izuwa kendir ɗin ya ƙare. To bi'iznillahi ta'ala kowane irin matsala na iska ne ana samun sauƙi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.